Wasu mas'alolin ma a da can malamai sun yi ta ƙoƙari su kame bakinsu daga maganganu a kansu, amma a yanzu sai ka samu yaro bai taka kara ya karya ba, ɗan tsugulutu da shi sai ka samu yana hawan ƙawara, ba ma akan malaman zamaninsa ba, har ma akan malaman da suka gabata. Yana ƙoƙarin ya ce zai iya karawa da kowa, yana cika baki, yana cika, yana batsewa, yana amfani da wasu lafuzza wasu wanda ba su dace ba. Na gode da wannan dama da aka bani da kuma wannan tambaya mai muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman a wannan lokaci da muke rayuwa a cikin wannan yanayi na kafofin watsa labarai, musamman kafofin sadarwa na gaggawa da ake da su, wanda suka jawo abubuwa da yawa suka canza, musamman abin da ya shafi ilimi na addinin Musulunci da karantar da shi da yaɗa shi. Babu shakka ilimin addinin Musulunci abu ne mai girma, domin abu ne wanda yake da alaƙa da Allah Subhanahu wa ta'ala da annabinsa da littafinsa, waɗanda waɗannan a gurin musulmi su ne mafi girman abin da mutum yake tunƙaho da shi, yake taƙama da shi a matsayinsa na musulmi. Babu shakka wannan abu yana da hatsarin gaske. A da an sani cewa duk wanda zai zo ya magana akan musulunci sai wanda ya yi karatu, karatu na gaske, kuma malamai suka ba da shaida akan cewa ya cancanta ya zauna ya karantar, ya cancanta a yi masa fatawa ya ansa. Imamu Malik yana cewa bai fara ba da fatawa ba sai da aka samu malamai waɗanda suka ansa sunan malamai kusan mutum 70 suka ba da shawara cewa yanzu ya dace ka fara karantarwa. To amma yanzu za ka samu ɗalibi ya fara karatu gaban malaminsa bai je ko ina ba, ko ya yi karatu irin wannan na zamani na takarda, wanda mun sani mu malamai ne a jami'a muna karantarwa, mun san cewa karatun na jami'a a yanzu yana da rauni ƙwarai da gaske, saboda abubuwan da ake buƙata na karantarwa duk ba a da su. An ci baya a kowane fanni na ilimi. Sai ga yaro dan ya je jami'a ya samu takarda ta shaidar ko ya yi digiri ko ya masters, shikenan zai mai da kanshi a lokaci guda babban malami, kuma ba wata matsala da za ta zo ka ji bai kutsa a cikinta ba. Wasu matsalolin ma a da can malamai sun yi ta ƙoƙari su kame bakinsu daga maganganu a kansu, amma a yanzu sai ka samu yaro bai taka kara ya karya ba, ɗan tsugulutu da shi sai ka samu yana hawan ƙawara, ba ma akan malaman zamaninsa ba, har ma akan malaman da suka gabata. Yana ƙoƙarin ya ce zai iya karawa da kowa, yana cika baki, yana cika, yana batsewa, yana amfani da wasu lafuzza wasu wanda ba su dace ba. Shi ilimi na gaske tawalu'u yake sa mutum. Duk wanda yake da ilimi, in dai iliminsa na gaskiya ne, to tawalu'u za ka ga ya sa masa. Zai riƙa rena kansa, zai riƙa ƙasƙantar da kansa, zai riƙa ɗauka cewa har yanzu koyo yake. Imamu Shafi'i yana cewa kullama zittu ilman zadani ilmi ilman bi jahli. Duk sanda na ƙara ilimi, ilimi na yana ƙara nuna min cewa ashe da ban san komai ba. Suna cewa ilimi teku ne. Duk sanda kake shiga sanan lokacin kake ƙara gane zurfinsa. Saboda haka wanda yake baki baki bai shiga can ciki ba zai ɗauka iya zurfin ruwan kenan. Saboda haka sai ka ga ya ta cika baki yana tunƙaho. Duk mutumin da ka ga yana cika baki a harkar ilimi, yana ƙalubale, yana cewa in an isa a zo a yi kaza, a yi kaza da shi, to alama ce ta cewa bai je ko ina ilimi ba. Dan da ya yi karatu na gaskiya, to tawali'u zai ƙara masa, ƙasƙantar da kai zai ƙara masa. A da can magabata sai a zo a yi mutum tambaya, sai ce a je gun wani, a je gun wani, shi ma ya ce a je gun wani. Kowa yana tsoron ya ansa tambayar. Saboda haka ƙarshe sai ta dawo gun na farko wanda aka fara tambayar, sannan za a samu mai ansa ta. Sai ka samu cewa idan malamai guda biyu suna zaune a guri aka zo aka yi tambaya, kowa so yake ɗayan ya ɗauke ma ɗan uwansa. Saboda haka ba za ka ga wani ya yi farat yana ƙoƙarin ya ga ya ansa ba. Saɓanin yadda yanzu abubuwa suke gudana, ba kuma komai ya ja wannan ba illa ƙarancin, na farko ƙarancin ilimin, sannan kuma da ƙarancin tsoron Allah, da kuma neman duniya da neman suna da neman shahara. Wani yana ganin cewa idan zai zo da wani baƙon abu, ko zai zo ya yi magana akan wane da wane, ko ya faɗi sunan wasu mutane ya soke su, to zai sa a san shi, za a yi ta bibiyarsa da sauransu. Wannan abin shi ya lalata komai, shi ya sa muke jan hankali musamman ma ga 'yan al'umma cewa su daina ɗaukan ilimi daga kowane tarkace suka gani a cikin social media. Ba a ɗaukan ilimi a social media, ka ɗauki ilimi daga wanda ka sani. A da can suna cewa la ta'khudhul ilma illa man tarif. Kada ka ɗau ilimi sai daga bakin wanda ka san shi. Ka san shi malami ne, ya karantu, ya yi karatu a gaban malamai daban-daban.
To ɗauki iliminka daga wajen ilimin na addini ne. Saboda haka ka ɗauka daga kowane irin mutum ka gani yana magana, yana cika baki, ko ya yi wata shiga, ya sa wasu kaya manya, ya sa rawani, ya abin nan, wannan ba shine alama ba. In aka kula da wannan, aka kiyaye wannan, to mutum zai zauna lafiya da addininsa kuma zai zauna lafiya cikin al'ummarsa. Ni ba na goyon bayan hukuma ta shiga cikin harkar addini ta ce za ta yi kane kane wajen cewa ta yi doka ga wanda ta yadda ya yi magana, ga wanda ba ta yadda ya yi magana ba. Saboda hukumomi kusan suna tafiya da siyasa ne. Kowace siyasa za ta zo da mutanenta. Idan wasu suka zo suka yadda da su wane da wane, wasu kuma in suka zo suna faɗa da su, to za su ce su ba su cancanta ba, za su kwashe su, su yadda su, su kuma kwaso wasu. Saboda haka za a iya ƙara samun ma matsala don kaga dai yadda harkar addini yake taka rawa cikin harkar siyasa. Saboda haka duk wanda suka yi wata jam'iyya ta samu mulki, to ƙarshe su za su zama malaman jam'iyyar. Waɗanda kuma ba su ba da ko gudunmawa ba ko ba a yi da su, to za a iya fito da wata hanya ta amfani da irin wannan dokokin a ce su ba su cancanta ba. Su ma waɗancan in suka samu gwamnati, su ma za su iya zuwa su yi amfani. Saboda haka ni ba na ganin ita addini, ni na fi ganin ƙungiyoyi manya-manya da ake da su, tunda kowaɗanne mutane suna da ƙungiyarsu da take tafiyar da abubuwansu. Saboda haka ita ƙungiyar ta tsaya ta ga ta sa wa 'ya'yanta linzami. Ita kuma gwamnati tana da dokokinta. Duk wani abin da za ka yi ka iya tayar da hankali ko ka shiga haƙƙin wasu, gwamnati tana da dokoki da take da shi ne da za ta kare haƙƙoƙin mutane. Saboda haka sai ta yi amfani da wannan. Su kuma ƙungiyoyi su yi amfani da damar da suke da su na akan ɗalibansu da almajiransu da mabiyansu wajen su saisaita su, su bi hanyar da ta dace a ilmance.